Amma wai ka fito kana matsayin jagora ga al'umma, ka ce wai kai zaka jagoranci wai protest ɗin a hidda Nnamdi Kanu.
Atiku Abubakar is live at the protest ground o, free Mazi Nnamdi Kanu protest. Atiku akpọọla down. O setiela, ọ na-afọrọ Peter Obi. Obi, where are you? Before ụmụnna gị agbalaga ma where are you? Peter Obi, ele gị.
Al'ummar Katsina ana zubar da jinanensu, yaushe ka taka ƙawahu ka je Katsina domin ka musu jaje? Al'ummar Zamfara ana zubar da jinanensu, yaushe ka taka ƙawahun ka tafi Zamfara don kai musu jaje, ka nuna alhinin abin da ke faruwa gare su? Al'ummar jihar Sokoto ana kashe su dare da rana, yaushe ka taɓa takowa don ka nuna alhinin abin da ke faruwa kawai al'ummar da ake zubar da jininsu, kai musu jaje akan abin da ke faruwa a gare su? Kakka manta fa, kai fa mutumin Wurno kake, mutumin Wurno. Mutanen Wurno suna cikin tashin hankali, suna cikin bala'i, suna cikin musifa. Ga 'yan gudun hijira nan masu yawa a Wurno, ba ka taɓa kawo tallafi ko na sule 5 ba a tallafa musu. Amma ga wani kasurgumin katon kahiri wanda bai son ka, bai son Allahnka, bai son annabinka, bai son addininka, wai ka fito don ɗaya wai ba ka san ciwon kanka ba, wai ka nuna alhinin, wai kai yanzu kana cewa wai free Nnamdi Kanu. Wannan wani saƙo ne za mu isar zuwa ga mai girma Wazirin Adamawa. Abin da ka yi ya fusata mu. Allah shi wadan abin da ka aikata. Ka aikata abin da ba daidai ba. Wallahi mu 'yan arewa ka fusata mu. Ka yi mana abin da ba mu yi zato ba. Ana zaton wuta a maƙera, an ganta a masaƙa. Yanzu kai da muke kyautata ma zato, amma yanzu kai za ka fito protest, ka fito zanga-zanga, wai ya za a yi a fito da Nnamdi Kanu? Nnamdi Kanun da azzalumi, mugu azzalumi, wicked. Yanzu a ce kai da kake fatar ka zamo jagora ga al'ummar Najeriya, amma kai za ka yi jagoran a fito wai a hidda wani azzalumi wanda ya zalunci, ya kashe 'yan arewa, ya zalunci 'yan arewa, ya musguna ma 'yan arewa, ya wa 'yan arewa ta'addanci, ka ce kai za ka jagoranci a hidda shi cikin kurkuku. Wallahi ka yi abin da ba daidai ba. A lokacin da Atiku Abubakar ya fito domin yin protest na hidda Nnamdi Kanu, a lokacin fa ana kashe 'yan uwa ne 'yan arewa, ana kashe 'yan uwa ne Fulani, ana kashe 'yan uwa ne Hausawa. Bai fito ya yi zanga-zanga ba akan zubar da jinin da ake wa al'ummar arewa, amma ya fito yana nuna alhinin shi akan wani ƙaton ɗan ta'adda, akan wani mushriki, akan wani wicked wanda bai son ka, bai son mai son ka, bai son addinin ka, bai son ubangijin ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya." Ya ku wanda kuka imani, kada ku riƙi maƙiyana, maƙiyanku matsayin masoya. Wallahi Nnamdi Kanu bai son ka, bai son addinin ka, bai son ubangijinka, bai son annabinka, kuma shi zaka fitowa wai ka jagoranci wai protest wai a hidda shi daga cikin kurkuku. Wallahi Allah shi wajaran. Wallahi muna Allah shi wajaran abin da ka yi. Wallahi ba daidai ba ne. A haka kake buƙatar 'yan arewa su baka ƙuri'a? Allah ya ce, "Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naru." Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai. Ta bayyana ga fili, ta bayyana a bayyane cewa wannan ɗan ta'adda ne. Ya kashe mutane bila adadin, babu wanda ya san adadin su wallahi. Ko shi an ka tsaye suwa ba zai iya ce maka ga adadin waɗanda ya zubar da jinin su ba. Amma wai ka fito kana matsayin jagora ga al'umma, ka ce wai kai zaka jagoranci wai protest ɗin a hidda Nnamdi Kanu. Wallahi Allah shi wajen akan wanga aikin da ka yi. Wallahi ba mu tare da kai ya. Wallahi ka ba mu mamaki. Kakka manta fa, al'ummar Najeriya, musamman arewa, ana kisan su, ana musu kisan gilla dare da rana. Wallahi ba mu taɓa ganin ka je wani gari da sunan jaje kai musu ba. Al'ummar Katsina ana zubar da jinanensu, yaushe ka taka ƙawahu ka je Katsina domin ka musu jaje? Al'ummar Zamfara ana zubar da jinanensu, yaushe ka taka ƙawahun ka tafi Zamfara don kai musu jaje, ka nuna alhinin abin da ke faruwa gare su? Al'ummar jihar Sokoto ana kashe su dare da rana, yaushe ka taɓa takowa Don ka nuna alhinin abin da ke faruwa, kawai al'ummar da ake zubar da jininsu, kai musu jaje akan abin da ke faruwa a gare su. Kakka manta fa, kai fa mutumin Wurno kake, mutumin Wurno. Mutanen Wurno suna cikin tashin hankali, suna cikin bala'i, suna cikin musifa. Ga 'yan gudun hijira nan masu yawa a Wurno, ba ka taɓa kawo tallafi ko na sule 5 ba a tallafa musu. Amma ga wani kasurgumin katon kahiri wanda bai son ka, bai son Allahnka, bai son annabinka, bai son addininka, wai ka fito don ɗaya, wai ba ka san ciwon kanka ba, wai ka nuna alhinin, wai kai yanzu kana cewa wai free Nnamdi Kanu. To wallahi in dai wannan layin zaka ɗaukowa, wallahi ba mu baka. Kuma mu abin da muke roƙo, Allah kai ya baka abin da kake so. In dai ba gyara kai ba, wallahi in dai zaka karkata zuwa ga azzalumai, wallahi ba za mu goyi bayan ka ba, ba za mu goyi bayan ka ba. Da haka za mu ba ƙuri'arka? Kana son wani mutumin banza, mutumin banza, azzalumi, kasurgumi azzalumi, ɗan ta'adda na bugu da jarida. Wallahi ka gyara lale. Wallahi waɗanda suke tare da mai girma Atiku, Wazirin Adamawa, wallahi ku faɗi mai gaskiya. Mu wallahi, mu musulmin arewa, wallahi in dai haka zaka yi, wallahi ba za mu so ka ba, ba za mu zaɓe ka ba. Kuma za mu tashi dare da rana mu roƙi Ubangiji ya kashe ka. Kuma za mu tashi saman mimbarora mu yi maganganu masu kaushi akan cewa ahir ɗinku daga kaɗa ƙuri'arku wa a Wazirin Adamawa. Kai Wazirin Adamawa, mu ka san ba maƙiyanka ba ne. Don ni karan kaina, ni da nake magana, an taɓa kama ni a kanka. Daga nan jihar Sokoto aka kama ni har Abuja, sati na guda Abuja, ko jaje ba kai min ba, wani naka bai min jaje ba, kuma a kanka wallahi aka kama ni. To wallahi yanzu ba za mu bari tsakani da Allah ka fito kai abu da ka ga dama ba. Wallahi ka gyara, ka gyara. Wallahi in baka gyara ba, to mu billahi la ilaha illa huwa, mu za mu zara takobin wallahi ya kaka ba mu baka. In dai wannan abun baka gyara ba. Wallahi mutanen arewa, abun ban takaici ne, abun ban haushi ne. Wai yanzu wai mata waɗanda suke cikin matsatsi, waɗanda abinci ya gagare su, ruwan sha sun gagare su, wutan NEPA sun gagare su, kai natsuwa ta gagare su, ba su da peace of mind, babu kwanciyar hankali. Wasu za a ɗauki kuɗi naira 1,500 a ba su, a ce wai su hito zanga-zanga a saki wa'annan Nnamdi Kanu. Kuma wajen ɗaya suna mutanen banza, mutanen kawai, wa kuma su hito mata don ba san ciwon kansu ba, ba san ƙimar kansu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai, wannan matan Hausawan mu ne mazauna Abuja da ke nan Lugbe, wanda aka ɗauke su haya domin su je su yi zanga-zanga saboda a sake Nnamdi Kanu. Amma Allah ya taimake su, sun sha da ƙyar. Amma da ke gani dai, an sallame su naira 1,500 500. Amma ga wani bawan Allah wanda bai ji daɗin faruwar al'amarin nan ba, ku ji daga bakinsa.
Wai Tinubu ya wai an ɗaure gindi Najeriya, matan Hausa one five one five ga sun fi dubu, sun fi dubu, ga sun walakanta kansu wawa.
Wai za a je a saki, wai su yi zanga-zanga a saki Nnamdi Kanu ne wai suka je ba?
Eh, wai Kanu, Kanun banza, uwar Kanu.
Daga bisani wannan da kuke gani mai bakin hula shine ya je ya ɗauki matan aure ya tafi da su domin a je a yi zanga-zanga saboda a sake Nnamdi Kanu. Amma ku ji daga bakin wata inyamura wanda bata ji daɗin yadda matan Hausawa suka je suka yi zanga-zangan nan ba, saboda ta yi bakin ciki a ce matan inyamurai nasu ma ba su fita sun je sun yi wannan ba. Me ya kai matan Hausawa zuwa zanga-zanga saboda a sake Nnamdi Kanu?
A duniya na gaba ɗaya musulmi ne suna ba mata su respect. Za a diba ruwa, a ba da abinci, a yi komai da komai. Mu nan mu Christian za mu ɗauka mu je mu diba ruwa, mu je mu nema abu a kasuwa. Waɗansu mata Muslim suna biya ɗaki, mai gidan suna zauna ciki. Amma baka gan su a waje ba. Me yasa ku tsaya waje? Ku da kun fi talaka saboda 2,000. In bindiga ya zo su harbe ka nan fa, sai ka je ka ba mai gidanka wahala. To ku da kun zo nan, in bindiga ya harbe ku kun mutu, a bi na ku hanya. Ni Juma'atu babban rana, na ga baba na Hado. Wanda ya sa mutanen sun nan, ni da kawai na kauce nake sada. Akwai mutane na ruban nan ba ma ba su zuwa. Saboda sun hana ni ban ji ba. To wanda bai ji ba, da ya same shi haka za ku ɗauka. Me ne? Inyamurai sun ce za su yi protest, ka ga matan su a waje?
Sai Hausawa.
Sai Hausawa. Wanda ya ce za a yi protest, ɗan Kano ko ɗan Zaria ko ɗan ina ne ko ɗan Katsina.
Wane fata za ku yi matanmu waɗanda suke fita irin waɗannan abubuwan? Allah ya sa mu dace.
Shi yasa mutumin arewa kana mai faɗa, shi kuma yana faɗa da kaiya. Duk yadda kuke yokuwa, ku fito kuna maganganu akan a ba ɗan arewa haƙƙi ne. Azzaluman da kuke yaƙa, da sun ba 'yan arewa abin da la yusminu wa la yughni min ju'in, za su dawo ku da kuke faɗa akan a ba su haƙƙi, ku za su yaƙa.
Wanda kaɗan na daga cikin ɗabi'ar mutumin arewa. Don haka muna shaida ma mutanen duniya, Alhaji Atiku Abubakar, wannan abin da yi, wallahi mun yi bara'a da shi, wallahi ba mu tare da shi. Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu yana cikin waɗanda Allah bai yarda a yi mu'amala da su ba, yana ciki. Allah ya ce: "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum." Nnamdi Kanu ya kashe al'ummar mu, ya kashe musulmai, ya kashe 'yan arewa, ya kori mutane da dama a kudu, ya mishe su arewa. Saboda mi? Wai saboda baƙin cikin su musulmai na, baƙin cikin 'yan arewa na. Ka Nnamdi Kanu bai son mutanen arewa, bai son arewa, bai son addinin musulunci, bai son musulmai. To ta yaya za mu so wannan? Ta yaya za mu so wannan? Wallahi kaɗan na daga cikin ta'addancin da yake wa al'umma yake koma kansa. Yanzu ku kallaci Abba Kyari. Abba Kyari mutumin arewa ne. Alhaji Atiku Abubakar, ba mu taɓa ganin kayan rubutu ka nuna alhininka akan tsare wannan bawan Allah ba. Ga ɗan uwanka musulmi wanda Allah ku guda, annabi ku guda, alƙibla guda kuke kallo, ɗan arewa ne, an sa shi kurkuku, ba ka fito kai protest ba akan a hidda shi, amma ka fito kai protest akan wai a hidda wani mutumin banza, mutumin kawai ɗan ta'adda, ƙasur gumi ɗan ta'adda wanda ke zubar da jinin 'yan arewa da dama, wanda ya kashe mata, ya kashe maza, babu ta'addancin da bai yi ba. Wallahi ba mu tare da kayya, ba mu tare da kayya wallahi. Kuma 'yan wannan abin za ka yi, muna roƙon Allah shi haɗa ku baki ɗaya shi su kashe ku. Ya yi.